محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nema ina ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci, masallacin Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Kuma yau jajibirin ɗaura auren 'ya'yanmu, wanda muke fata gobe da taimakon Allah za a ɗaura. Akwai ango Muhammad Gidado, ɗa a wajen shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dokta mai digiri da digirgir da digir-digir, ɗan Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da kuma ‘yarmu Malama Aisha. Da ka ji sunan Aisha, kai ka san babu burbuɗin Shi'a a wannan wuri. Ya a wajen babban shehun malami, dattijo mai kira zuwa ga Allah da manzansa, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun. Wannan aure shi ake cewa inta izala. Dakan daka, shi daka, tankaɗan bakin gado. Ba wannan zai ƙara ba ku sha'awa ba. Ita amaryar, bayan kasancewar ta ya a wajen shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, to kuma jika ce a wajen Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama suna yake ya mutsa hazo a cikin 'yan biɗa. Domin ita mahaifiyar yariyar, ita kuma ya ce a wajen Sheikh Yakubu Musa. Can ɗin ma inta izala aka yi. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Kuma wannan aure, wani abu da zai ƙara baku sha'awa, wanda ya je ya tambayo auren shine shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau. Shugaba da kansa ya je gidan Sheikh Yusuf Sambo, ya ce abin da ke tafe da ni, ɗana Muhammad ɗan wajen Dr. Jalo ya ga ‘yata Aisha ‘yar wajenka, kuma yana son ta da aure, to shi ne na zo in tambaya. Ko sa abin da Malam Yusuf Sambo ya ce? Ya ce, shugaba, na haɗa ka da girman Allah, daga yau har ran da ni da kai rayuwarmu za ta ƙare, duk wanda ya ga ‘yata yana so ya zo wajenka da sunan ka tambaya mashi, in ka gamsu da shi, don Allah kar ka zo inda nake, daga can ka ce ka bashi ita, ka bugo min waya ka ce ka yi wa ‘yarka miji. Kai, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wata ƙauna da zumunci sai Izala. Eh, kai dan munafiki munafiki, ka je da Izala take. Allah ka ƙara haɗa zuciyoyinmu. Gaskiyar magana, ba wurin da ya kamata da wa'azi ba ne nan. Domin nema yana cikin waɗanda za su zazzara ido su ce iyayen ango da amarya ne.
Gaskiya ne. To amma yanzu nan Sheikh Ibrahim Kaduna ya ɗan tsokano wata magana da ce ya ɗan tsokano ne hakan nan. Shine matsiyatan nan masu sukan aure. A daina aure da wuri, a daina aure-aure, a daina haifo 'ya'ya barkatai. Ni na yi aure ina makarantar sakandare. Ina SS3 a Gamman Science Secondary School Gombe na Angwaci. Alarama, kana SS nawa?
SS2 a SAS.
Alarama yana SS2 a SAS. Ya yi kunar bakin wake, ya samu wata baiwar Allah ya yi hubta ita. Allah ka lulluɓe kabarinta da rahama. Da ta rasu sai da aka yi shekara 2 Alarama bai cire hotonta a status ba. Abokaina da yawa lokacin suka ce shi kenan wannan an riga an gama da shi, ya yi aure da wuri, shi da talauci sun kulla, ba zai yi karatu ba, titi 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 titi. Mungo Park ya ce wace tsiya. Duk abokan nan nawa da suke surutu a lokacin, yanzu idan aka tattaro mun su da matansu aka zuba su a gidana, zan iya riƙe su gaba ɗaya da ƙarfin Allah. Kuma da dama daga cikinsu na san su, ko Najeriya ba su taɓa fita ba in ba aikin hajji ko umra ba. Wasu cikinsu aikin hajji ma Allah bai kaddara ba har yau. Akwai wanda bai taɓa zuwa jihar Kaduna ba daga Gombe. Ni kuma da Allah ya tashi gwada musu ƙarfin ikonsa, Najeriya na da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, ba jihar da ban taka ba. Najeriya na da local government 774, in Allah ya yarda na taka local government sama da 500 domin dawa. Mafi yawan ƙasashen Afirka, musamman ta yamma, ba inda ban taka ba. Na je Afirka ta tsakiya, na je Afirka ta gabar, na je Afirka Middle East, na zagaya ban san ƙasashe nawa ba. Asia sai da na dangana da Kuala Lumpur. Idan muna Kuala Lumpur tare da shugaba, in na sallah asuba lokacin zan buga wa mata na waya in ce ya kuke, ce lafiya kalau, in ce Najeriya ƙarfe nawa, su ce ƙarfe 11 na dare, ni kuma na yi sallah asuba. Na taka London, ƙasashen Europe da dama na zagaya. Na je Paris, na je Belgium, na je Italy, na je Germany, na je Spain, na je Holland, na je Netherlands, na je, na je, na je, na je, na je America, ƙarshen duniya na taka. Ba sau ɗaya ba, ba jiha ɗaya ba. Na je New York, na je Pennsylvania, na je Atlanta, Georgia, na je Washington, na je Delaware, na je Virginia, na je Koforidua, na je na kai na shiga Majalisar Ɗinkin Duniya, na ɗauki ɗan kurkin nan, ‘yar guduma nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke bugawa, na ce ya Allah, ni ma da biɗa da shirka da Kala Kato. Da labarin tambaye ku, ba Yahuda ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Kuma kai baka saka kalli da nuna ka ce ina kokuwa da masara ba. Wallahi ƙarya kake. Kalle ni da kyau. Da suka ce tun da na yi aure da wuri zan lalace, na lalace? Zan talauce, na talauce? An ɗaure ni da igiya a gida ba zan iya tsallakawa ba, na tsallaka ko ban tsallaka ba? Ƙaryar banza ce da wofi.
Yau wannan alaramman, idan ka je America sai ka samu ɗalibai masu kira'arsa. Ya yi aure yana ɗan SS2. Inda Allah ya kai shi, duk abokanansa da ya taɓa gani ko suka taɓa gani shi, babu wanda Allah ya kai wuri. Kenan aure ya hana ci gaba? Kuma na sake ƙarawa kansu ankara, kansu ankara. Ana ramma ya taɓa gaya wata arniya yawan matansa da 'ya'yansa, ta ce, "Oh God," da ta ɗaura hannu a kasir ta faɗi ƙasa. Ya ce, "In baki da shinkafa kuma ki zo gida na ki karɓa." Kai da labarin tambaye ku yanzu, Sheikh Ibrahim Kaduna ya jawo aya, ya jawo hadisi. To ai shi dan wa'annan matsiyatan su musu ma da yadda da aya ko hadisi ba. Da su yarda da Allah ko Annabi Muhammadu, ai da bai mu wannan rigima da su ba. Da me suke amfani? Da ƙwaƙwalwa ko? To bari mu yi amfani da ƙwaƙwalwa. Ba aya ba hadisi, a yi amfani da me? Kwakwalwa. Idan kwakwalwar mai hankali ce, lafiyayya ce, da Allah ka shiga cikin Kaduna ka zagaye Kaduna ka zagaya, manya-manyan kantama kantaman da nake gani a cikin jihar Kaduna na masu mata ne ko na goraye ne? Ba ku an samu ba. Daina katon gida na mai mata ne, ba na goro ba ne. Manya-manyan shaguna da mall mall da supermarket supermarket inda ake hada-hadar kuɗi a nan Kaduna na masu mata ne ko na goraye ne? Manya-manyan jifa-jifai, kaga mota kamar tana zama a dining table ta breakfast da lunch da dinner, na masu mata ne ko na goraye ne? Dab dab da ke safarar kaya daga kudu su kawo arewa, su ɗauka daga arewa su kai kudu, na masu mata ne ko na gwagware ne? To ya za a ce rashin aure shi ke kawo kuɗi, aure ke kawo talauci, masu mata ke da gidaje, gwauro ko budurwa bai da ita amma yana kwana a aljihun zaure. Sai 12 na rana bai karya ba, in ya irin hamman nan mai hawaye ya goge tiyu, ya ce za a yi tsiya a garin nan. In an ce lafiya, ya ce ƙarfe 12 na rana mutum bai karya ba, da na san inda ƙahon nan yake da na hura duniya ta tashi kowa ya huta. Ku saurara ku ji. Dalilai guda 10 a musulunci suke sa ake yin aure. Dalili na farko, ana ramma, domin biyayya ga umarnin Allah. Allah ne ya ce a yi. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ya ce fankihu, wannan fankihu wani irin fi'ili ne? Fi'ili ne amri daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukin sarki. Allah ya ce fankihu, ku je ku aure, in ji Allah. Ta shiga je kai aure gore, in ji Ubangiji. Kai ta zuru, ta shiga je kai aure. Kai, ta shiga je kai aure, in ji Allah. Shi ne ma'anar fankihu. Umarni da Allah, ta shiga je kai aure. Idan kuka je auren, ku auro ma taba lakum minan nisa, wacce ta yi muku daɗi a zuciyarku, kuka ji kuna santa, kuna ƙaunata. Allah ya ce idan za ku je ku auro, kar ka yadda ka auri yarinyar da baka so, sai kana son ta kamar ka faɗa rijiya sannan ka je ka tambayo. Idan kuka tashi yin auren, masna, Allah ya ce ku auro biyu, ba da ɗaya ka fara ba. Da nawa ka fara? Biyu, masna. Biyu, masna. Biyu, biyu, masna. Allah ya ce wasu lasa ko ku auri uku, wa ruba, huɗu, ji Allah. Kowa ya tashi, kar ka je ka makale wa mata guda sai ka ce baru. Biyu, uku, huɗu, ji Allah madaukakin sarki. Kawai zai ƙara mata. Kan ina manyan Najeriya, ku ƙaro mata. Ina shugaban ƙasar Najeriya, ƙaro. Na yi ba sarki musulmi, ƙaro. Na ce ba gwamnan Kaduna, ƙaro. Gwamnan Kano, ƙaro. Ƙaro. Mu Allah ya taimake mu, gwamnan mu ba mata da yake da ita ba.
Eh, amma ya ƙara haka.
Eh, ai amma mata.
Eh, ya ƙara.
Mai Gwamnan jihar Gombe. Dan ba su kai huɗu ba. Aure ibada ne, ka je kai auren biyayya ce ga Allah madaukakin sarki. An gane wannan? Dalili na biyu, aure sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi aure ba mata ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Annabi ya auri mata guda 12 a rayuwarsa. Guda biyu ya rabu da su kamin ya kwanciya aure da su. Guda biyu, mata 13, biyu ya rabu da su kamin kwanciyar aure, biyu sun rasu a rayuwar shi. Da Khadija radiyallahu anha da Zainab bintu Khuzaima, wacce ake cewa Ummul Masakin, ya mutu ya bar mata guda tara. Annabi ba mata da ya tsaya ba. Zaka zo kana cewa to ai ƙara mata wannan ƙauyenci ne da ci baya da koma baya. An taɓa yin wata mata babba a nan Najeriya, kawai ta shirya gagarumin wa'azi na mata. Aka kira liman aka ce wa'azi, sai liman aka kira wani malami ya wa'azi, sai ya wa'azi akan ƙara mata. Da ta fusata, ba gama wa'azin fita fita daga taron. Ta je wani ofis ta zo ta ce a je a kira mai wa'azi. Mai wa'azi ya zo. Yanzu kai malam ka rasa a duniya abinda zaka mutane wa'azi, yanzu karni na 20 duniya ta ci gaba, sai kai wa'azin ƙara mata. Wannan abu da aka wuce shi tun yaushe. Yaushe mata fiɗa fiɗa guda huɗu za su zauna ƙarƙashin mutum ɗaya? Wannan ƙauyenci an riga an wuce shi. Ya ce ranke daɗe, ƙara matan nan fa Ƙur'ani ne faɗa, akwai ayoyin suratul Ahzabi, akwai suratul Nisa'i. Ta ce rufe mutane baki. Ai zamanin annabin ma da aka ce a aure fiye da mace ɗaya, lokacin mata ba su da sana'a ne. Yanzu mata na da aikin yi, yanzu mata suna business, yanzu mata na kasuwanci. Yaushe za su zo riɗa riɗa su huɗu a ce wai namiji ɗaya na control ɗinsu? Gone are these days. Wayannan kwanakin sun wuce. Ku saurara ku shi. Annabi ba mata ɗaya aura ba, mata fiye da ɗaya aura. Ya za mu yi mu gane wannan? Idan Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya ce ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahisha.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Da Allah wayannan ayoyi sun nuna annabi ya auri mata ɗaya ko mata da yawa? Mata da yawa. Idan ba za ka yi koyi da sunna ba, kar ka yadda ka soke ta, ka zama ƙwarya ƙwaryan arni. Allah ka gafarta mana. Dalili na uku da yasa ake yin aure shine aure yana kawo arziki. Yanzu aka gaya mana in yakunu fuqara.
إن يكونوا فقراء.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Dalili na huɗu da yasa ake yin aure shine saboda kamewa zai tsare ka daga fadawa cikin zina. Mu a Najeriya duk masu suka aure ba sa suka zina. Ko suna suka zina? Sai dai a ce aure wahalar banza ake. Akwai mai wahalar banza kamar karuwa da take zo da ɗan banza, ba sadaki, ba ta da security, ya mare ta, ya zagi ubanta, ya naushe ta, ya mata kafar Kano, kuma ta tuba masa, ya bata da yunwa, ba iya shegen da ba zai mata ba. Amma babu wani wanda ya fito yana cewa me yasa ake barin karuwai haka. Sai mata aure wahalar banza suke sha, ana barin su da yunwa didi. Wanda ya bar matarsa da yunwa, Allah ne ya ce bar matarsa da yunwa? Annabi ne ya ce bata da yunwa? Islam ne ya ce bata da yunwa? Islam bai ce ciyar da ita ba? Idan ya bata da yunwa, laifin aure ne, laifin Islam ne, ko laifin shi ne? Dan me za a ɗauko laifin shi a ɗora wa addinin Musulunci? Dan me? Aure shi yake kawo kamewa. Mafi yawan matan da suka ƙi yin aure, da a ce sun kame ba sa zina da sauƙi. Ban ce dukkan su mazinata ba ne, amma da dama a cikin su akwai tuhumar zina tare da su. Ba yi wa al'umma kuɗin goro, amma da dama daga cikin su abin da ke bayyana ga jama'a ba su kame kansu ba. Ba ta kame kanta ba, tana iya shege shaddar kasuwa, ko da ɗan banza ya tsuguna ya zuba da jasasa a ciki. Wa ma ita ce mai sukan aure abu mai tsarki. Duk duniya akwai abin da ya kai aure tsafta? Da labarin tambaye ku, idan yau ɗana ya auri ‘yarka, idan za a kawo ta da gado ake zuwa, wa ya sayo gadon? Uban. Da katuwar katifa, haka ne? Gadon ba ɗan ƙarami ba, babba wanda zai ɗauki mutum biyu. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Da shimfiɗi.
Da bulalluka.
Da fulalluka. Kuna jin uban bai san me za a yi kan gadon ba? Ba ku an samu ba. Amma akwai wanda yake jin kyama a zuciyarsa?
Babu. Sai murna.
Idan aka tashi an goye ban kwana da jama'a, ce to zan shiga daga ciki, a ce to a sauka lafiya. Akwai mai tuhuma? Akwai mai jin kyama ko ɓacin rai? Idan Allah ya azurta da ciki, wa fi kowa murna? Ango murna, amarya murna, uwar ango murna, uwar amarya murna, baban ango murna, baban amarya murna, abokan ango murna, na ƙawayen amarya. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan labarin tambaye ku, wa ya taba zuwa ya nemi izini wajen uban yarinya zai yi da ita? Ya ce baba, yarka nan ta sallah ni na ga ta yi mu, ina so ka ban izini zan yi zina da ita. Akwai wanda ya taba faɗa? Ana tara shaidu ya ce to jama'a ku shaida, ni fa da wancan muna daduro. Saboda abin kyama ne, ƙwaƙwalwa ba ta yi da shi ba. Idan ka samu ciki, an yi sa'a ko an yi rashin sa'a, sai a fara tunanin ya za a zubar, an shiga bala'i, an shiga musiba. Yarinya na kuka, uwa na kuka, uba hankali ya tashi saboda yarinya ta lalace. Amma wannan bai zama abin kyama ba, sai bai zama abin kyama wajen matsiyata sai aure sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ana hikimar aure ta biyar da ta shida, Qur'ani ya ce wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shi ne ya halicci mutum daga ɗigo na ruwa. A ce wani sai gari ya waye.
Ka ji wani goro shan ai tai sai gari ya waye. Shi ya manta ba a sallar isha a masallaci ba. Ku saurara ku ji. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shi ya halicci ɗan adam daga ruwa. Wasu malamai suka ce ruwan mani, wasu malamai suka ce a ruwan sama. Ai domin sai ayi ruwan sama tsiro yake fitowa ya ba da abinci, mutum sai ya ci abincin, abincin ne yake narkewa ya haifar da ruwan mani. Kenan ruwan mani asalinsa daga abinci ne, abincin daga tsiro, tsiron daga ruwan sama, kenan daga ruwan sama ne asali Allah ya halicci wa? Ya halicci ɗan adam. An ga kare yana gurgura Ali, aka ce lafiya? Ya ce na san asalinsa daga kashi ne. Allah ya ce sai wa ɗan adam gata guda biyu da bai yi wa kowa ba sai ɗan adam. Faj'alahu nasaban. Sai Allah ya sa ɗan adam yana da nasaba, akwai wa, akwai ƙani, akwai kawu, akwai babba, akwai goggo. Na labarin tambaye ku, rago yana da wa? Yana da ƙanwa? Bunsuru yana da kawu? Yana da baffa? Yana da yafendo? Tinkiya tana da yagwalgwal? Wane ne yake da nasaba, wa da ƙani da yaya da waye? Shi ne wa? Sai mutum. Me yasa ya samu wannan? Saboda aure. Duk da kaji an ce wannan ƙanina ne, aure ya gita. Yayana ne, aure ya gita. Ƙanwata ce, aure ya shigo. Kawuna ne, akwai ita inda aure ya biyo. Gwaggota ce, akwai inda, duk inda kaji nasaba, kakana ne, akwai inda aure ya shigo. Kakata ce, akwai aure. Ɗana ne, jikata ce, jikana ne. Duk inda kaji an ambaci nasaba, to sai da aka samu aure sannan nasaba ta shigo. Banda aure babu abin da yake bada nasaba. Shi ne faja'alahu nasaban wa sihira, da surukantaka. Da Allah, bunsuru yana da suruki? Me yasa ba daura aure ba? Da kaji an ce suruki, suruka, me ya shigo ciki? Aure ne ya shigo. Shi yasa ya kaga wanda yaro ya burge ka, kana so ya zama ɗanka, ba kai ka haife shi ba, in kana da ya ba shi aure, ya zama mai, ya zama your son in law, ya zama ɗanka daga wannan ranar. Yaro ya burge ka, kana so ka zama ubansa, idan uwarsa baban ya mutu ta gama ta kaba, lallaba ka aure ta, ka zama uban shi ko baka zama ba? In ka ga wani kana so ka zama yayansa, yana da ƙanwa, auro, ka zama mai, ka zama yayansa. Shi aure yana ƙulla alaƙa tsakanin al'umma. Yanzu an kulla aure tsakanin gidan Dr. Jalo da gidan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Waɗannan gidajen guda biyu sun zama gida ɗaya saboda surukantaka ta shiga. Duk abin da ya faru a wannan gidan, sai wannan gidan ya ji labari. Duk abin da ya faru a wannan gidan, sai wannan gidan ya ji labari. In na farin ciki sai an yi sharing, in na bakin ciki sai an yi sharing, saboda aure ya dunkule gidan guda biyu, ya mulmule su, ya mai da su abu guda ɗaya. Ku faɗa min mai yin wannan banda aure. Mun samu nawa? Shida da bakwai, na takwas da tara. Wallahu, na bakwai da takwas. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
والله جعل لكم من أزواجكم، والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة وجعل لكم من وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Ku ce Allahu akbar. Ga wani abin da aure kadai ke bada shi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shi ya sanya muku matayenku da karan kawunan ku. Waja'ala lakum min azwajikum banina. Daga matan ku ya samar muku da yaya. Duk duniya ba a samun da sai ta hanyar aure.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Daidai ne ga
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Da Allah bari tambaye ku, fasiki ya lallaba ya samu fasika, ba aure, dirka mata cike shege, sai ta haifi ɗa, ɗan shi ne?
Ba ku samu ba. Zai gaje shi? Ba dan shi ba ne. Amma wa ya ba da cikin? Shi ya ba da cikin. Amma tun da ba aure ya zama dan shi? Ba zai yiwu ba. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alwaladu lil firash walil ahir hajar. Duk duniya ba hanyar da zaka samu ɗa da zai gaje ka sai an samu aure a ciki. Ke matsiyaciya da ke so kan aure, da ubanki bai auri uwarki ba aka haiho ki, da ba za ki shiga da ubanki ba, ko za ta shiga da shi? Kai da kake sukan aure, da tsoho bai auri tsohuwa ba aka haiho ka, da ba za ka ci gadon tsoho ba ya mutu, kuma kai da ba ɗan shi ba ne. Haihuwa ce, aure ne duk duniya shi kadai yake ba da waha fada. Aure shi kadai ke sa ka samu jika. Ko mu taɓa ganin mutumin da ba aure amma ya samu jika? Ana rama lokaci ya bar mu tsaya na guda takwas. Ran da muka samu dama za mu ƙarasa biyu sai mu cika 10, sai ya zama tilka asharatun kamila. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilati Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato wani al'amari sai masu wa'azi. A sanda Malam Kabiru yake karanta fankihu ma taba lakum minan nisa, yake bayanin cewar umarni ne Allah madaukakin sarki yake yi. Ya sake maimaitawa, ya sake maimaitawa. Wato kila ba ni kadai na ga abin da ke faruwa ba. Malam Nasiru, ka ga abin da ke faruwa. Akwai wasu sun himmata da yawa shugaba za su kara. Amma dai ba daga bakin su suke so a ji ba. Na ga wasu suna ta kiran gidajensu suna sawa a ji cewa Malam Kabiru ne fa yake. Allah ya gafarta mana. Ana hango shugaban ƙungiya na jihar Filato, Alhaji Isa Mango, ɗaya can shi ma ya shigo. Shugaba, muna maka barka da shigowa. Bai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai daga jihar Kano, shi ma Malam Ismail Mango, ga can na ga ya shigo yanzu nan. Bi iznillahi ta'ala, da gani lokaci ya tafi, bari in yi amfani da wannan dama in kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na garbi Afirka da Turai, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau. Tare da shugaba akwai Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, sakataren majalisa alarammomi na ƙungiyar Izala na ƙasa. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki shugaba ya daidaita harshensa. Allah ya amfana da mu da abin da shugaba zai gaya mana. Allah ya kare mana shugaba daga kowane irin kuskure. Alaramma, bismillah.
Na ɗayan ne ya faɗi. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسبحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرى لكم في الأرض مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala da sauran ahlus sunna na wannan babban majalisa ta marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a nan masallacin Sultan Bello, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci ba don komai ba sai don haɗa zumunci na aure. Wannan auratayya da za a ɗaura gobe, Allah ya sa albarka mai yawa ciki. Aure ne na zumunci. Mun ga fuskoki daban-daban da suka jima ba su haɗu ba. Wannan haɗuwan Allah muke roƙo ya sa ta ɗaure.
Amin.
Lokaci zuwa lokaci irin wannan haɗuwan ana samun sa zai kashe dukkan damuwa da matsaloli da ke cikin al'umma. Ina fata Allah ya ƙara haɗa zukatanmu, ya zamanto mun so juna, mun ƙaunaci juna.
Amin.
Sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in ka ga makusantansa, mafi yawan makusantansa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu, dukkaninsu aure ya haɗa su. Manzon Allah ya aura daga wasu kuma ya aura wasu. Kaga aure ba ƙaramin magana ba. Saboda haka ina fata goben Allah ya kai mu, muna gayyatan kowa da kowa zuwa masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ke can Rigacikun, gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ƙarfe 11 na safe don mu halarci wannan ɗaura aure mai albarka.
Allah shi kai mu lafiya. Mun sha wa'azi, mun saurari wa'azi da dama, kuma ba a yi sallah ba. Duk da cewa har yanzu ana samun ƙaruwa na karantarwa. Ina fata abinda muka saurara Allah ya ba mu ikon aiki da shi. An yi magana masu yawa akan aure har ma da tsaro. To, aure yana zama sanadiyan kawo tsaro wa ƙasa. Ƙasan nan na cikin tashin hankali, muna cikin rashin kwanciyar hankali, muna cikin fargaba, muna cikin damuwa saboda abubuwa da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro. Har ma cikin wayannan kwanaki gwamnonin jihar Arewa, gwamnoninmu da suke arewacin Najeriya, tare da sarakunanmu na Arewa, an haɗu an yi wani kwamiti, sun fidda communique da ke nuna cewa ya kamata a samu wani kwamiti mai zaman kansa wanda zai kula da tsaro. Kuma gwamnonin Arewa suka yi alkawarin taimakawa, kowane wata kowace jiha za ta ba wa wannan kwamiti naira biliyon 1, ta yadda za a ɗauki matakai akan tsaro tsakanin jiha da ƙaramar hukuma. Za a fidda naira biliyon 1. Muna da jihohi kusan 19 ko 20 a Arewa. Kuma waɗanda aka sa shugabanci wannan kwamiti, muna musu kyakkyawan zato. Daga ciki akwai tsohon sakataren gwamnatin tarayya kuma tsohon shugaban ma'aikata, Alhaji Yayale Ahmed, da wani tsohon general daga nan yankin Kaduna, General Agwai. An ɗauko masana daban-daban daga jihohin Arewa don su zauna su yi tunani akan tsaro da yadda za a shawo kansa. To, ina so mu yi amfani da wannan dama mu yi musu addu'a. Allah ya musu jagora. Allah ya haska musu. Allah ya sa su zama sanadiyan kawo ƙarshen wannan taɓarɓarewar tsaro a nan arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma su kula da abubuwa guda biyu. Yanzu aka yi mana wa'azi akan cewa aure ga yadda yake. Ga samarinmu nan matasa da yawa. Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban sakatare janar, yanzu ya ce ya yi aure tun yana ina? Tun yana ɗan secondary school. Mai ja mishi baki, Alaramma Ahmed Suleiman, bai ma gama secondary school, shi ma ya yi aure. Yanzu muna da yara 'yan secondary school a nan. A cikin 'yan secondary school da ke masallaci akwai wanda ya aure? In akwai, ya daga hannu. Ina yake? Ga alarama. A cikin masallacin nan mutane na masallacin Sultan Bello. Ya mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, da sauran gwamnonin Arewa. Ga munan lokacin da muka yi aure da sauran maluma da suke kan wannan tebur, muna 'yan ƙananan shekaru, wasu mu 'yan secondary school, waɗansu sun gama secondary school, kai har shugaban majalisar malamai na san yana secondary school ya tafi high Islam tare da matarsa. Saboda haka wannan aure da muke so mu ɗaura yanzu na Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun 'yarsa da ɗan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, lokacin da Malam Yusuf Sambo ke high Islamic a Katsina, yana ɗan makaranta, ya yi aure tare da matarsa. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina na makarantar, yana gaya mana cewa Malam Yakubu zai zo ya teaching practice a ajinsu, don haka malami ne, aboki ne, uba ne, amma dukkaninsu matakin ilimin a lokacin secondary school ne, duk da iyalansu. Su Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa duk an je da iyalai. Ashe kenan ya nuna 'yan makarantar secondary school ba yara ba ne, sun kai matsayin su zamanto dattawa iyaye, amma ga su ba su da ainihin wato iyalai, ba su yi aure ba. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Idan wata rigima ta taso aka ce za a yi zanga-zanga a ƙasa, za a yi ƙone-ƙone.
Za a jagoranci tashin hankali da bore, su waye a gaba? A tambaya ne, su waye a gaba? Marasa ka aure ko masu aure? Su ne a gaba wurin ne zanga-zanga da tada hankali da kone-kone. To yaya idan wannan kwamiti ta soma tunanin cewa bari mu yi wani dabaran tallafawa da sana'o'i don a samu sana'a a yi aure? Duk wanda zai yi aure, in ya san bai da sana'a, ya zo wannan kwamiti da ke ƙoƙarin kawo zaman lafiya a arewa, za ta ba shi jari, ta shigar da shi makarantar koyon sana'a. Duk da yana da digiri ko yana da secondary school, amma ya je ya koyi sana'a, in ya samu certificate a ba shi jari da zai iya tsaya kuma ya aure. Don Allah, in an kira zanga-zanga zai shiga ciki? Ya kamata wannan 'yan kwamiti su gane babban abin da zai kawo zaman lafiya wa arewa da Najeriya, a yi promoting yin aure ga matasa. Na farko, an hana saba wa Allah, don Allah ne ya umarni da a yi auren. Babu ɗan adam da duk ka gan shi a bayan ƙasa face yana da sha'awa na yi aure, na so ya biya buƙata. Ba ni na ce ba, Allah da kansa ya ce zuyyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Ya yake?
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Waye baya cikin wannan? Babu. Kowa na son wannan abubuwa da aka jera a cikin wannan aya. Kowa na so ya ji daɗin rayuwar duniya. Fiye yin jin daɗin rayuwar duniya a ce kana da mata. Duk girmanka, duk kuɗinka, duk samunka, aka ce baka da mata, sai ka zama abin tausayi a cikin al'umma. Kowa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawatawa mazaje sha'awar mata. To tunda kana da wannan sha'awa, ya zaka biya buƙata? Haramun ne ka kwanta da matar da ba taka ba. Haramun ne ka biya bukatanka ta hanyar da Allah bai yarda da shi ba. Amma ga hanyar da Allah ya yarda da shi, shine aure. Ka yi aure, ka samu 'ya'ya, ka yi alfahari da su, ka ɗauki ɗawainiyarsu, kana da sana'a. Abin da ya addabe mu a arewacin Najeriya, waɗannan rashin sana'o'i. Ga 'ya'yanmu da yawa sun gama makarantu amma babu sana'a. Akwai wanda ya yi digiri ɗaya, wanda ya yi digiri biyu. Kai, angon nan da muke ƙoƙarin aurarwa, ina tabbatar muku yanzu yana ƙoƙarin yin digiri ne na uku, PhD yake. Ya gama secondary school, ya je university ya gama, ya yi masters, yanzu yana ƙoƙarin PhD. Muke ƙoƙarin mishi aure. Mu ma auren mun yi mishi latti. Shugaban malamai, mun yi latti. Ita ma amaryan haka, ta gama digiri, ta haddace Qur'ani, shi ma haka yake, amma ba a yi aure ba. Saboda haka dole mu yi tunanin ƙananan sana'o'i. Kowa ya tabbatar da akwai wani wurin koyar da sana'a da muka buɗe don taimakon kanmu da kanmu. Gwamnatin tarayya wallahi ba za ta iya ba wa kowa aiki ba. Wallahi yawan mu a Najeriya miliyan 250. Ma'aikatan gwamnati duka duka, da na state da na federal government, su nawa ne? Sun kai miliyan 10? A cikin miliyan 200 da nawa? Kusan da 50. Kacal miliyan 10 ne ma'aikata. Amma duk wanda ya zo ya gama digiri zai ce ma yana so don Allah ka taimake shi ka sama mishi aiki. Aina za mu samu? Kuma dole a rayu, kuma ana son aure. Sai mun soma tunanin mafita ga al'ummar. Idan fa bai samu aure ba, yana cikin ni'yasu, to abin da zai graduating ya koma shine ya soma shan ƙwaya don ya bugu ya manta da wahalar duniya. Shi yasa shan ƙwayoyi kuma yayi yawa. Yara matasa na shan ƙwaya, mata suna shan ƙwaya, 'yan mata na shan ƙwaya. Shan ƙwaya yanzu duk Najeriya ba inda aka kai yawan shan ƙwaya kamar arewacin Najeriya. Kenan in aka yi addressing mana wannan auratarwa da samar da sana'a, za a yi maganin ta'addanci, za a yi maganin shaye-shaye. Don aure zai warware wannan. Allah ya sa mun gane.
Amin.
Wannan kwamiti in ta yi tunanin hanyoyi, ba wai kawai a soma ɗaukan matakai a shiga daji ba.
A'a, wa'annan da suke daji ba abin da zai mana maganin su sai kuma wa'annan hanyoyi da aka kama ana wa'azi, ana karantarwa, ana haɗa su da Allah. Ku duba, ban sani ko ni kaɗai na ji ba, wataƙila kun ji. Wani ne ya kai kansa wurin 'yan kidnapping ya ce ku kama ni, ina da wa, ina da kuɗi, ina son in kun kama ni ku buga mishi waya ku ce 'yan kidnappers sun kama. Kuma 'yan kidnappers sun ya kai kansa wani. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Wanda bai ji bai saurara ya ji. Ya je, da ya je suka ce to me yasa ka kawo kanka? Ya ce saboda dan wannan nawa kuɗi na da yawa, abinda nake so kawai ku ce ya bada miliyan 100 zai bayar, yana fiye da haka. Kuma mu biyu muka rage a duniya daga ni sai shi, yana da 'ya'ya da yawa amma ni ban da gadonsa, amma duk abin da nake so ya bani ya bani, ya kai ni Makka, ya bani kuɗi kaza, ya ajiye ni a wuri kaza. Suka ce to me yasa kake son sai mun kama ka kuma mun karɓi kuɗi a wurinsa? Yace saboda ina so ne in samu miliyan kamar 100, in so ku ƙara ko ku ɗauko ni, in nace ban da yawa ba zai bani ba. An faɗi wannan a kafafen sadarwa, ko da labari ne ya faru ko bai faru ba maka kaddara abin ka jiya da ƙarshen lamarin yake. Musulmi ne. Suka ce to shikenan mun yadda, mu kidnappers ne, zauna. Suka buga waya, Alhaji wane ya ce mu ne yan kidnappers, mun yi kidnapping dan uwanka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga cikin wani hali. Ya ce muna ta neman sa. To ya ake? Suka ce kuɗi muke so ka ba mu miliyan 100. Ya ce don Allah, don girman Allah, ko nawa kuke so zan baku. Wannan ɗan uwan nawa shi kaɗai ya rage, gani ban da lafiya, Allah ya ban dukiya, ina tunanin in ban da rai shi zai kula min da 'ya'yana. Don Allah ku gaya min nawa kuke so zan baku don ku sake shi dawo. Suka ce haka ne ce. Suka ce to muna zuwa. Sai suka jiyo suka ce to kai ɗin nan da ka kawo kanka, ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗa ko baka ji ba? Suka ce ya ji. Yace mun ji, na ji. Suka ce to mun gane kai ba mutumin kirki ba ne. Su wa suke faɗin wannan? Yan kidnapper. Suka ce kai ba mutumin kirki ba ne, ka ce ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, gashi mun kira shi yanzu ya yadda ko nawa zai bayar a madadinka, amma kai yanzu so kake yi mu cuce shi, mu haɗa baki da kai. To yanzu kai yau kwananka ya kare, shi kuma za mu bari ya rayu. A'a, na tuba, don Allah ku bari. Yace suka ce a'a, mu dama ka san yadda muke, tunda mun gane kai kafi mu keta, kai mugu ne fiye da mu, to za mu kashe ka, shi ya samu ya huta ya ci kuɗin. Saurara a kafafen za ku ji labarai. Suka sake kiransa, ka ce Alhaji, to ga ɗan uwanka nan ƙarya ya yi ma, saboda haka ya zo ne ya haɗa baki da mu don mu ba da kuɗi a samu a yi kidnapping mu karɓi kuɗi a wurinka. Ya gaya mana gaskiya, kana taimakonsa, kana kaza, kana kaza, kana kaza. To don haka yanzu mun ma gama da shi, mun kashe shi, kai ka huta, ka zo ka ɗauki gawa. Ina inna lillahi wa inna raji'un. Ko labarin ya inganta ko bai inganta ba, an dai bani wannan labarin cewa ya faru. Idan al'umma mu sun kai ga irin wannan hali, mace za ta fita ta ce a yi kidnapping don a gaya wa mijinta a kawo kuɗi. Akwai ɗan da dama ya addabi ubansa, ya zama mai shaye-shaye, je ya ce a kama shi. An kama shi, an kai shi wurin yan kidnapping. Suka bugo waya suka ce mun kama shi, muna neman kuɗi. Uban ya ce don Allah ku kashe shi, dama ni ya dame ni, ku kashe in huta. Saboda haka haka muka samu kanmu a cikin irin wannan hali. Me muke bukata? Tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya. To a wurin wa ya kamata mu nemi wannan tsaron da kwanciyar hankali da zaman lafiya? A wurin Allah. Shine yake mallakan zaman lafiya. Ba abin da zai taimake mu kuma sai mun koma wa Allah, sai mun yi ta tuba, sai mun yi ta istighfari, sai mun ba wa Allah hakkinsa, mun san shi ya cancanci a bauta mishi, kamar yadda yace falyabudu rabb hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Saboda haka zaman lafiyar nan ba a wurin sojoji bane da 'yan sanda. Zaman lafiya ba a wurin shugaban kasa yake ba. Zaman lafiya ba a wurin gwamnoni yake ba. Zaman lafiya na wurin Allah. Da gwamnoninmu, da shugaban ƙasarmu, da 'yan majalisa, da talakawa, da malamai, da sarakuna, Mu koma zuwa ga Allah. In ba ku manta ba, zamanin Janar Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, abin da muka yi ta nema kenan. Muna kallon kamar in Buhari ya zo komai ya ƙare, zaman lafiya ya zo. Ba mu mai da al'amarin zuwa ga Allah ba. Allah ne mai bada zaman lafiya. Sai da Buhari ya zo sai gane shi ma ba zai iya ba, domin ba nashi bane, nawa ne ne. To kar mu yi latti, har yanzu mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da wata masifa ta same mu, mu koma mu kaskantar da kai, mu tuba. Amma duk da haka, da gwamnonin da shugaban ƙasa da kowa na da hakkin da Allah ya aza musu na su yi ƙoƙarin su tsaya. In sun yi tsayan kuma, ba ƙoƙarin su bane, Allah ne mai wannan. Mu kuma mu haɗa da addu'a da istighfari da tuba, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai ga zaman lafiya ya dawo. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Wannan aure Allah ya sanya albarka, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka tausaya mana, Allah ka dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala. A madadin kaina, a madadin shugaban majalisar malamai, a madadin sauran wato shugabannin wannan kungiya, muna gode wa kowa da kowa da ya samu daman zuwa wannan ɗaurin aure. Muna fatan in an tashi Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba mu ladan da ake samu saboda irin wannan aiki na alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.